Da wannan za mu gayyaci mai girma shugaban matasa na jam'iyyar PDP na Najeriya, wanda Allah ya 2023 ko in Allah ya so zai zama shugaban matasa na Najeriya, ba PDP ba kawai, na kowace ma jam'iyya da ƙasar Najeriya. To mai girma na shi ne yin da Honorable Muhammad da ake, bismillah. Wannan ya makala. Amma ina fata an san shekarun youth leader ɗin na ƙasa ko? Nawa? Shekara nawa kuke tunani? Eh? Haka ne? Your Excellency, bismillah.
Kun san ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة الله وسلام الله على نبي الله خير الخلق الله محمد بن عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. PDP! PDP! Power! A kori! Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, mai girma tsohon sakataren jam'iyya na ƙasa, mai girma shugaban matasa na arewa maso yammacin Najeriya na jam'iyyar PDP, State Working Committee na jam'iyya, former ALGON chairman, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, da sauran masu ruwa da tsaki, 'yan takararmu na ciyamomi da kansiloli, jama'a maza da mata, ina muku barka da zuwa. A yau gani a garin Katsina, Katsina ta Dikko ɗakin kara. Kunya gare mu ba dai tsoro ba, domin ni ma in aka bi asali na, ni ma ɗan jihar Katsina ne. Ni ɗan ƙaramar hukumar Funtua ne. Akwai wani gari Urani, kakanninmu daga nan suka tashi suka koma, da yake mu Fulani ne. PDP! Tarihin demokradiyya ba zai yiwu ba tare da an ambato jihar Katsina ba.
Muna godiya.
Saboda gwagwarmayan da manyan jihar nan suka yi wajen tabbatar da dawowar mulkin demokradiyya. Allah ya ji kan Janar Shehu Yar'Adua. Sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya duba gwagwarmayan da suka yi, ya saka muku da kawo Umaru Musa Yar'Adua a matsayin gwamnan jihar Katsina har ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Kuma a lokacin da ya yi mulki bai ce ya iya ba, amma Allah ya iya mushi. Bai ce ya sani ba, bai ce ya sani ba, amma Allah ya sanar da shi. To wannan hukunci ne na Ubangiji. A yau dole ne a yaba ma PDP ta jihar Katsina.
Muna godiya.
Domin tafiya da matasa, matasa su ne ƙashin baya na kowane al'umma. Babu abin da za a iya yi ba tare da matasa ba. Kuma dole ne mu yi godiya ga shugabannin jam'iyya na wannan jiha wajen tabbatar da kuma jawo matasa a cikin wannan harkar. A lokacin da na fara siyasa, tsararraki na Suna ɗauka na a matsayin abin dariya, suna ɗauka na a matsayin abin wasa. To amma idan ka sa abu a gaba kuma ka tabbatar da cewa kana da manufofi wanda za su taimaka wa al'umma, to Allah zai shigo lamarin kuma zai taimaka maka. Matasan jihar Katsina, ina so in kira gare ku, dole ne mu tsaya tsayin daka mu kara ƙuri'unmu. Ba zai yiwu a ce ana zaɓen jam'iyyar PDP ba a waye gari suna ƙwace mana zaɓe, ba zai yiwu ba. Ba mu kira kowa da ya tada hankali ba, amma wannan kalman da suka yi amfani da shi na a kasa, a tsare, a raka, a jira, to kuma ku yi haka. To don haka ina kira gare ku da ku tabbatar kun kare mana ƙuri'unmu. Jihar Katsina na da muhimmanci a wannan ƙasa. Kuma ina so in shaida muku, ita fa gyara ko can samun sauyi a gwamnatance ko a siyasance daga ƙasa ake farawa. A yau a mazaɓanka in ka samu kansila, to ƙoƙarin da kake yi a da za ka ga ka ɗan samu wani kashi daga cikin kashin da ya kamata a sa ƙarfi domin tabbatar da mulki ya dawo ga jam'iyyarka. To don haka ku yi ƙoƙari, kun ga wannan kujerun kansilolin da kuke gani, to mu suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk abin da za a yi daga ƙasa ake farawa. To ina kira gare ku da ku kare ƙuri'unku, kada ku bari wasu su yi barazana da jami'an tsaro ko kuma da wani abu da za su razana ku. To don haka ku yi ƙoƙari ku tabbatar da haka ya faru. Sannan zan ƙara da matasanmu, ya kamata kuma ku sani kuna so ku shiga harkar siyasa. To ita harkar siyasa fa, idan kuna so ku samu ɗan takara da yawa kamar na ɗan majalisun jiha da na tarayya da sauransu, kada ku sake ku raina mukamin da kuka samu a jam'iyyance. A watan Oktoba a shekarar da ta gabata aka kira ni da in tsaya takarar shugaban matasa na ƙaramar hukumar. Allah da ikon shi na amsa kiran, domin ita siyasa dama idan dai ka san me kake, za ka shiga ne don ka bauta ma mutane. To Allah da ikon shi muka shiga. Kafin a rantsar da ni a matsayin shugaban matasa, Allah ya kawo wannan kujera, aka kawo ta jihar Kaduna, kuma mutane suka ce mu zo mu tsaya takara a cikin kwana 10. Kuma Allah ya tabbatar muka shiga takara, Allah ya tabbatar mana da ita. To muna fatan ku taya mu da addu'a, aikin na kawo sauyi a tsakanin matasa. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma karan da aka yi mana daga jihar Katsina ba za mu manta da shi. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mun gode, mun gode. Ina kira ga iyayenmu mata. Ƙuri'a tana wajen matasa da mata. Kuma wannan ci gaba da aka samu na kawo ɗan takara mata da aka samu a jihar Katsina babban ci gaba ne. Yau idan ka je layin zaɓe, a cikin kashi 100 kusan kashi 40 zuwa 50 za ka ga mata ne. To ya kamata mu ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma mu taimaka musu a wannan harka. Idan aka yi haka, su ma za su ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen dangwala ma jam'iyyar PDP a zaɓen da za su gabato. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri. PDP, PDP! Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Na gode, Allah ya saka da alheri.
A saurara, PDP, PDP! To yanzu kuma za mu ba shugaban dattawa na jihar Katsina kuma shugaban adawa na Afirka baki ɗaya, shine Dr.
Sanata Ibrahim Tsauri, saboda haka.
Jama'a, mai girma shugaban matasan Najeriya, Prince Kadade, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, jajirtacce, gillihuwa mugun jifa, shugaban matasan a shiyar arewa maso yamma, shugaban matasan jihar Katsina, mai girma ɗan Lawan Katsina, mai girma ɗan kwamitin zartarwa na shiyar arewa maso yamma, manyan baki da ke nan, jama'a, assalamu alaikum. Zan fara da yin godiya ga Allah, amma kafin fara godiya ga Allah zan bi baki PDP. Inda gaske ne a yi ihu in ji. Don Allah a yi ihu in ji inda gaske ne. PDP! Akwai mata wurin? In akwai mata, a yi guda in ji. A ba mata, ban ji guda ba. Jama'a, wannan taron taron matasa ne, ba taron dattawa ba. Mu ma sai mu yi kwaikwayo, mu ma za mu yi taron dattawa nan gaba kaɗan. Don matasa, da za mu yi taron dattawa za mu kira ka a matsayin shugaban matasa. Kamar yadda kowa ya sani, wannan littafin da aka gani, abin da aka rubuta shine Youth Candidates for 2022 Local Government Council Election.
Ta biya ka ba ma kilabofin a banza ba.
Abin da ake nufi shine, wato wannan taron na kansiloli ne waɗanda za su riƙe mana ƙananan hukumomi daga April insha Allah. Sa'an nan sai aka ce a ma'anan meeting ɗin shine Rescue Katsina State and Nigeria, Defending Our Votes and Our Rights. Wato ma'ana shine na farko mu kuɓutar da Katsina daga hannun zalunci, sa'an nan mu yi ƙoƙari mu kare ƙuri'unmu, sa'an nan wa'annan ƙuri'un shi ne damar mu, 'yancin. To ni idan an kalle ni da ire-ire na, kila da yawa mutanen nan 1979 wanda aka yi wannan bai da yawa. To ni a lokacin ina majalisar tarayya ta Lagos, saboda haka na san abubuwa da yawa. A lokacin ba a cewa a kasa a tsare, a ƙuri'a ake jefawa kuma a ba mutane abin suka zaɓa. To wannan karan ni iyakata da ni da ire-ire na ba da shawara, aikin zaɓe ku ne da mata. Mu wa ku shawara dan da mun je muka jefa ƙuri'a gudu muke, dan an ce ubanmu ya ci ƙuri'a ba ta gudu mu. Amma kai da mutum ya ce ma kulle, Cewa za ka yi cas. Ni da ka ce man kulle sai in ce Allah baka haƙuri. To matasa, to matasa, to matasa, matasa, ku saurare ni. Mun ga zaɓe a jihar Kaduna, ƙananan hukumomi an yi shi, kuma an yi a ƙwace, ya faskara a ƙwace. Yau cikin kansilolin jihar Kaduna 500 da 255, PDP na da 135. Ga yi na wurin ɗagan nan. An yi zaɓe ran Asabar, amma ba a faɗi zaɓe ba sai da kwana 11. Ana ƙoƙarin kwacewa, ba ya kwatuwa. Kaduna ke. Tunan Katsina, Katsina mu da muka yi suna ga jajircewa, na aka yi ƙunar bakin wake. Zaɓe, mu ci zaɓe, mu kare zaɓenmu, a babu zaɓenmu. Wanda duk ya ce zai takura muku a wurin zaɓe, kada a kuskura a yadda. In an jefa ƙuri'a a wani sakamako a rumfa, ku bi ƙuri'an nan, wannan sakamako a kai shi a ward, a ta yi ward, a wuce da shi local government. Kada a ba da breathing space, wato kada a ba da dama wani shege ko wane ne shi ya illa. Ina tabbatar muku, cikin kansilolin nan da muke da su, chairman ya ce 359, duk 259 duk matasa ne 'yan shekara 25 zuwa 30.
Babu tsoho ko ɗaya a ciki.
Ba tsoho, tsoho lokacin shi ya wuce. PDP, lokacin matasa ne. Matasa, na ga yanzu cikin waɗannan chairman da aka kawo, wani da ya zo na ya tsaya, sai daga cewa shekarun sai ɗaya da ya da kuma chairman zai to dattawa ko kuma tsafi sun jaraba, sun jaraba nasu, in failing ne an failing. Yanzu mun ba matasa dama, ku taka rawa mu gani, za mu ba ku gudunmuwa kowace iri in Allah ya yarda. Matasa, a ci zaɓe, a tsare zaɓe, a tabbatar cewa an ba ku abin da kuka zaɓa. PDP, PDP, a kori ya kori ba ta tafi.
Saurara jama'a, ana kuma da cikin da wani akwai wata ƙungiya ta matasa wadda za ta ba mai girma shugabanmu wata gagarumar kyauta. Saboda haka ina matasa suke su fito na wurin?
Fito.
Ina suke? Ina ƙungiyar matasa ta jihar Katsina? Idan ba su nan, ga za mu ba da abin magana ga youth leader domin ya yi godiya tun da ba su kusa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا. Ina matasan ne? PDP! Power! Power! Akori! Akori! Wannan mai girma shugaban matasa na ƙasa baki ɗaya, Honorable Prince Mohammed Ɗanladi Suleiman, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, Honorable Alhaji Salisu Yusuf Halibi, garkuwar Gabas, wazirin iyan Katsina, limamin Akulewa. Mai girma Kuma dattijo tsohon da zaka ba yaro kashi, National Secretary, Distinguished Senator Ibrahim Umar Sani, CON, da kuma shugaban matasa na Arewa maso Yamma, Nuru Hamza Yunusa Jibiya, da kuma masu girma ɗan wani kwamiti, sauran jama'a wanda suke halarci wannan taro, duk da lokaci ba zai ba da dama a kowa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A awon mutum da ya tashi in yi godiya tsakani da Allah, yau jihar Katsina ta yanki tuta. Abin da muke buƙata ga shi ya zo gida. Ga shugaban matasa na ƙasa baki ɗaya, matashi ɗan uwanmu ɗan shekara 25 yau a jihar Katsina. Zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga iyayenmu na sama na jam'iyyar PDP a duk inda suke a Najeriya baki ɗaya, yadda suka yi tunani, suka yi hangen nesa, suka ga cewa wannan bawan Allah ya cancanta a ɗauki wannan mukami na matashi don ya wakilci wannan jam'iyya ta mu ta ƙasa baki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Wannan dama ce muke so in ƙara yin godiya ga dukkanin ilahirin matasa waɗanda suka yi suka halarci wannan gagarumin taro yau wanda muke yi a jihar Katsina. Ina son amfani da wannan dama, mai girma shugaban matasa na ƙasa, duk matashin da ka gani a nan wuri ba wanda aka ba naira 10. Duk wanda ka gani nan wuri shi ya kawo kansa a wannan wuri. Wannan kuma ba wani abu ne sai ɗan ƙoƙari da jajircewa irin na shugaban jam'iyyar Alhaji Salisu Yusuf Majigi. Ko wannan dama ake gani an samu ta matasa a jihar Katsina, an same ta ne a ƙarƙashin shugabanci shi. Shi ma matashi ne, ba shugaban kamar aƙalla duk bayanai sun gabata. Ina son in amfani da wannan dama, aiki ya rage wurin matasa. Duk wani abubuwan da ake magana, ni ban yadda ba a ce jami'ar PDP ba za ta ci zaɓe. Jiya muna tare da mai girma shugaban jam'iyya a Dutse, inda muka anshi wasu yan jam'iyyar APC wanda suka dawo tafiya ta PDP. To ciki in tabbatar muku da gaskiya, kun ga dai yadda ake tafiya nan da irin bala'in da ake ciki da irin halin da matasa suke ciki a jihar Katsina. To jiya dai har kurmawa ya dawo tafiya irin ta PDP. Kurma wanda baya jin magana, jiya ya ji sai da ya taka wani ya ce ya dawo tafiya ta PDP. Da wannan ne nake so in amfani da wannan dama in ƙara kira ga shugaban da matasa. Tsakani da Allah mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma ina so in yi wani roƙo wurinka a kan matasa a matsayin da kake na yanzu. To ina so don Allah don Annabi, duk abin da aka rarrako, in dai an samu kashi biyar, to in ka ba da na uku, jihar Katsina tana buƙatar kashi. Da wannan gawa ce nake so in ba da haƙuri, ana ta abu Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maida ka gida lafiya, Allah ya sa wannan ziyartar da kai a abu da ka wani ya shiga kunnuwa. Ina ma kowa fatan alheri, Allah ya maida kowa gida lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. A gurguje ina so in yi amfani da wannan dama in gode ma jajirtattun matasa da muke da su na nan jihar Katsina, wanda dalilin su ne wannan taro ya sami ci gaba. Da abin da aka buga da hulunan nan da aka buga, gudunmuwarsu ce da goyon bayan su muka yi su. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode ma Honorable Jamilu Layo, wanda ya ba mu gudunmuwa domin gudanar da wannan taro. Akwai Honorable Abdullahi Alheri, shi ma ya ba mu gudunmuwa, muna godiya. Akwai Wannan taro a gwamnatin AK shi ma ya ba da gudunmuwa domin gabatar da wannan sako. Wannan a ya nuna cewa matasa mun shirya, kuma matashi shi ya san ciwon matashi, domin za mu iya haɗa ƙarfe da ƙarfe, hannu da ƙarfe, ganin cewa mun gabatar da ainihin wasu tarurruka
Shugaban mawaƙa.
Matasa da suke wannan jam'iyyar PDP. A gurguje, akwai ƙarshe, akwai matasa da suke so su ba da wani abu godiya ga shugaban jam'iyyar mu ganin wannan dama da ya bada matasa suka shiga zaɓe. Da Allah kada ku ɗauki lokaci, ku zo ku ba da wannan abu da yi addu'a mu tashi. Na gode ƙwarai.
A madadin
Afuwan.
A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, manyan shugabannin mu a madadin ita wannan ƙungiya mai albarka ta Youth Ideology for Development, PDP Development, muna jinjina sosai ƙwarai da gaske da mai girma chairman kan yadda yake jajircewa, musamman wurin aiki da jam'iyyar PDP wurin amfani da matasa. Wanda ke tabbatar maka da cewa chairman jajirtacce ne, kuma shugaba ne wanda yake so ya yi shugabanci da matasa kai tsaye. Chairman, muna godiya ƙwarai da gaske da ne kake ba mu dama matasa muna participate politically a jihar Katsina. Insha Allah muna mai tabbatar maka matasan jihar Katsina za mu ci gaba da bayar da goyon baya 100% wurin ganin ci gaban jam'iyyar mu mai albarka. Chairman, congratulations.
Ɗauki, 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 ɗauki hoton nan. Menene?
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode ƙwarai.
Ɗauki shiga shi gogo.
Eh, ɗauka, ɗauka.
Shiga shi da mota?
Eh.